La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yar Fulani ce, wallafar Sana'is Matazu. Su mai na jirɗe huɗu saboda tsananin tashin hankali. Yanzu da gaske jauranta da ta kwallafa rai a kansa ya rasu. Rahoton da ya zo mata bisa kalaman Kallamu na ƙarshe ya fi komai ɗaga mata hankali. Idan kuwa har mai race da gaske, to su ma ta san tana zuwa kansu. Kasa kwana ta yi a gidanta sai gidan Lawali. A hakan ma kwana ta yi tana ta faman zagaban ɗaki. Wani ƙaton fili ne mai yalwar duwatsu masu santsi da mulmulewa, suna da ɗaukar idanu da ban sha'awa. Ga mamakinsa, a rabin filin wani irin duhu ne mai kashe zinariyar idanu da ya ɗumame wajen, rabin kuma haske ne mai kyau da armashi, ga wata ni'ima lublub da ita. Daga inda yake zaune cikin korayen ciyayi, idanuwansa na mamakin duhun, a ransa yana jin yana son ya taka akan digadigansa ya isa wajen, amma kuma kamar an ɗaɗɗaure shi. Wani abu yake hangowa cikin duhun ta wata kafa da bata fi kafar allura ba, wanda shi kaɗai ne hasken da ya ratsa tsakiyar duhun. Abin a cure yake yana murƙususu kamar wani mai neman agaji. Sake yunƙurawa yayi a karo na biyu. Ya nufi wajen, amma gam ya ji ƙafafunsa sun riƙe. Wani farin dattijo ne ya bayyana a gabansa. Fuskarsa cike da tashin hankali. Ka je gare ta ka zama wani haske a al'amuranta. Kai kaɗai ne ka rage mata, ba ta da kowa. Kafin ya tantance wane ne dattijon, ya ji kamar an kwance masa sarƙoƙin da suka kewaye shi. Ya yunƙura da dukkan ƙarfinsa ya nufi wajen. Akan digadigansa yake takawa har zuwa bakin inda duhu da kuma hasken suka yi shamaki. Yana ɗora ƙafarsa a sashen duhun, wata ƙara da ta kusa kashe masa dodon kunne ta firgita shi, yayin da wani zafi mai raɗaɗi ya ratsa jijiyoyin kansa, ya kuma kasa cire ƙafarsa daga wajen kamar wanda aka hankaɗa. Haka ya ci gaba da bin wannan siririn haske wanda ya zama masa fitila a tafiyar. Duk zafi da raɗin da ke ratsa shi, haka ya ci gaba da tafiya. Yana gab da ƙarasawa wajen dunƙulallen abun ne wata makekiyar mikiya ta dira a gabansa tare da buga masa fuka-fukanta. Ya yi taga-taga sai ya faɗi rubda ciki. Cikinsa a hannunsa ya saƙalo wani abu kamar hannun mutum yana ɗagowa, sai ya ga hannu shirye da duwatsu masu launin fari da ja da kuma koraye da ruwan bula. Firgigit ya farka, kansa ne ya sara tare da dafewa. Ji yake tafin ƙafarsa yana masa wani irin zafi da ciwo. Idanunsa ya rintse yana kiran sunan Allah. Ya fi ƙarfin mintuna 10 yana tunani, amma ya kasa gano makasudin mafarkin. Aman muryar da duwatsun yake tuna inda ya taɓa jin su, amma ya gaza tunawa. Miƙewa ya yi ya ɗau ruwa alwala ya soma jera na fulfuli har zuwa goshin asuba. Da safe haka ya tashi sukuku da shi. Ya gama shirinsa har ya shigo babban falon gidan. Momi na zaune ga Safina da Fatima da Sadiya duk sun zagaye ta, riɗa-riɗa da su sun ci uban kwalliya kamar za su gidan biki. Najib da ke gefe yana ta danna waya ya ɗago ya ce, "Momi, ina breakfast ɗina?" Larai ta kwala wa kira mai aikinta, sai ga ta jikinta na rawa. "Ki kawo Najib kalacinsa." Miƙewa ta yi ta ɗauko ta zo gabansa, har zuwa lokacin jikinta bai bar rawa ba. Ai kuwa da tsautsayi ta kifar masa da ruwan Lipton ɗin a ƙasa. Bai zube a jikinsa ba, amma ya ɗan taɓa shi kaɗan. Bakinta yana rawa ta furta, "Ka yi haƙuri." Kafin ta ƙarasa ya sa ƙafa ya yi ƙwallo da ita. Ai kuwa ta wulwula ta bugu da kujera. Ya ɗauki plate ɗin dankalin ya watsar, ya warga mata shi sai akan fuskarta. Fatima da Sadiya ne suka kwashe da dariya suna gwada kukan na Larai. Da hanzari Abdallah ya ƙaraso, bai yi wata wata ba ya ɗaga hannu ya wanke Najib da mari ƙwarara guda uku. "Baka da hankali ne? Kashe musu ɗiya za ka yi? Don tana aiki a gidanku sai aka ce maka ita baiwa ce?" Momi ce ta taso a zuciye ta ɗaga hannu za ta wanka masa mari. A zafafa ya kauce, ai kuwa ta soma bala'i tana antaya masa na maguzawa. Najib ne ya rarumo kwalbar Coke ya nufo shi da ita bayan ya fasa ta, hannunsa ya murɗe ya ƙwace, wajen kwatar ne ya yanke hannu. Yankan ya shige shi, ya cije leɓe yana rantsa idanuwa. Nan kokawa ta sarki a tsakaninsu, abin da bai taɓa yi ba kenan ko da suna yara. A haka abbansu ya shigo, wata mahaukaciyar tsawa ya daka musu, duk suka rabe suna huci kamar zakuna. "Abdallah, Kai ɗan iska ne ko? Sautin mahaifinsa ne ya ratsa dodon kunnuwansa. Ba yau ne ya fara tozarta shi a gaban ƙannansa ba, amma yana ji ba zai iya ɗaukar wannan ba. Takawa yayi a saman digadigansa ya nufi Larai. Yarinya 'yar shekara 13, amma iyayenta sun bautar da ita. Take tsanar iyayenta ta nemi zama a gurbin zuciyarsa, amma wata zuciyar ta tuna masa cewa ƙila marainiya ce. Hannunta kawai ya kama yana takawa akan kafafunsa, yana jin yadda idanun mahaifinsa ke yawo a kansa amma bai juyo ba. Jinin da ke zuba a goshin yarinyar ya fi komai ɗaga masa hankali. Wallahi Alhaji, sai dai ka zaɓa, ‘'ya'yana da ni ko kuma wannan tambaɗaɗɗen da baka da tabbacin ɗanka ne ko kuma ɗan gaba da Fatiha. Bai bari ya ƙarasa jin furucinta ba, ya fice daga gidan gaba ɗaya. Mota ya ɗauka ya ja suka fita. Mudi na ɗaga masa hannu amma murmushi kawai yake masa na iya saman labba ta gefen baki. Gudu kawai yake lokaci zuwa lokaci yana dubanta yana faɗin ki shiru mana. Ƙaramin asibiti na kuɗi ya samu ya kai ta. Suka samu suka karɓe ta aka yi mata dressing, daga nan suka fito. Kallon yarinyar yake karama da ita amma an tauye mata rayuwa. Kina da mahaifi? Kada kai ta yi. Girgiza kai kawai yayi. Har ga Allah yana ganin wautar wasu iyayen. Tuki yake tana kwatanta masa gidan. A hankali yake bin lungunan har zuwa gidan. Ashe ma cikin unguwar suke, ba su da wata tazara. Shi duka tunaninsa ‘yar wani ƙauye ce, sai da ya samu wani fili sannan ya faka, ya kashe motar ya fito zuwa gidan da ta nuna masa. Suna kaiwa ƙofar gidan wata dattijuwa ya samu da alama kakarta ce, tana ganin su ta hau sababi tana tafa hannu. Wani abin kika yi aka koro ki ko Larai? To ki zo mu zauna mu ci wuyar tare. Girgiza kai Abdallah yayi, haushi da takaici da tausayin yarinyar ya kama shi. Wai ma bata bari ta ji ba'asi ba sai yanke hukunci. Anya wasu iyayen sun san haƙƙin 'ya'yansu kuwa? Wata zuciyar ta tunasar da shi, kamar mahaifinka ko? Ji yayi kansa yayi wani nauyi. To akan me ma zai yi magana? Mai bunu a gindi ai baya guzaran kashe gobara. Kawai sai ya samu kansa da ja da baya duk da azazzalarsa da tausayawa yarinyar, amma gaba ɗaya ji yayi ta ɓata masa rai. Ya juya ya miƙa wa yarinyar ledan magungunan da kuɗi ₦10,000 ba tare da ya tanka ba. Yana ji tana ta zuba masa godiya, sai dai bai juya ba saboda ƙwalla ce fala idanuwansa. Duk yadda kake tunanin rayuwa wani ya fi ka shiga cikin garari. Kai tsaye ma'aikatarsu ya juya akalar motar tasa, yana da yaƙinin abbansa na gida bai fita ba, amma ba zai iya komawa ya ɗauko shi ba. Ba wai abin da zai tarar yake tsoro ba, yana tsoron zuciyarsa ne kawai domin ta kai matakin kasa jurar dukkan wani abu da zai zo daga ahalin nasa. Tafe yake yana tunanin halin da ya bar Larai, amma ko mafarkinsa na jiya ne ke bijiro masa. Yana son ya tuna inda ya san aman muryar nan, amma ya kasa. Haka ma duwatsun da ya gani ga kuma hannun da ke cikin duhun nan. Har zuwa lokacin tafukan ƙafafunsa ba su sarara da zafin da suke yi masa ba. Hakan bai dame shi ba sakamakon halin da yake ciki. Wajen adana motoci ya samu ya faka tasa motar, idanunsa ne suka sauka akan motar Najib. Tabbas in dai Najib ya zo to tare suke da Abba. Gabansa ne ya tsananta faɗuwa lokacin da ya hango harabar ɗakin taron su da alamun mutane. Mamaki ne ya kama shi, ya za a yi a haɗa taro babu saninsa. Idi masinja ya hango yana nufo shi, fuskarsa cike da alhini. Alhaji ya ce ka wuce ɗakin taro. Wani yawu ya haɗiye muƙut, ba zai karɓi tozarcin da yake karɓa a gaban ƙannensa a gaban ma'aikatansu ba, don haka a sittin ya koma cikin motar ya ɗauki hanyar gidan umminsa. Tafe yake yana share ƙwalla, wai me yasa rayuwa take gara shi ne haka? Me yasa me ya tsare wa momi da yaranta? Duk wahalar da yake sha a matsayinsa na cikakken matashi kuma yake jurarta bai gamsar da su ba har sai sun siya masa tozarci a cikin ma'aikata? Ƙiyayya ce ko son zuciya? Wanne suke yi masa a ciki? A haka ya ƙarasa ya shiga gidan momin nasa da sassarfa. Zaune take ita kaɗai, Asma'u na makaranta. Kansa kawai ya ɗaura a kan cinyarta yana mai zubar da hawaye masu ɗumi. Tana jin saukar hawayen nasa amma bata yi yunƙurin hana shi ba. Ta san waye Abdallah, ta san yadda yake kunshe damuwa a ransa, don haka ba za ta hana shi kuka ba, ƙila ya samu sassaucin abin da ke cikin zuciyar tasa. Ya shafe mintuna 10 a haka, sannan ta dube shi ta ce, "Ya aka yi Abdallah?" Ummina, me na yi musu da suke son ganin bayana? Baka yi musu komai ba Khalifa, kawai son zuciya ne. Ka yi haƙuri, shi kaɗai ne abin da zan iya farta maka. Kar ka manta kowane bawa da yanda Ubangiji yake tsara masa rayuwarsa. Babu mahalukin da zai iya sauya maka ƙaddarar ka kaji. Ya ce, Ummi, me yasa kullum sai ki ce wai na yi haƙuri? Abdallah, dole in ce ka yi haƙuri. Dole ne ka zama mai juriya akan komai. Kai fa namiji ne Abdallah. Allah ya halicci ɗan adam akan halaye daban-daban. Don haka ake samun masu sauƙi da tsanani a cikin mu'amalar mu ta yau da gobe. Yana daga cikin shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam An nusar da mu neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu, don haka duk wanda za ka yi mu'amala da shi to yana iya yi maka daidai kuma yana iya yi maka ba daidai ba. Mu sani duk wata tawaya, jinya ko laruri da ta same ka, maganinta shine a yi haƙuri a mayar da abin ga Ubangiji. Yana da wuya a ce kullum sai an yi maka yanda kake so, ko sai ka ji abin da zai yi maka daɗi, ko sai idonka ya ga abin da zai faranta maka rai. Don haka rayuwa sai ka haɗa da haƙuri akan komai. Hakika ba wanda kuskure ko matsala ba za ta riske shi ba cikin harkokin rayuwarsa, a tsakaninsa da iyalansa, ko makusantansa, ko al'ummar da yake raye a cikinta. Maganin kowace irin damuwa shine haƙuri, addu'a da kuma mayar da komai ga Ubangijinmu Allah. Gamuwa da ƙunci, wahala, tsanani da damuwa duk mai yiwuwa ne ga kowa gwargwadon yadda aka ƙaddara masa. Kuma babu wanda zai iya kaucewa abin da aka ƙaddara masa na sauƙi ko tsanani a rayuwarsa. Don haka a nan ma haƙuri da duk halin da ake ciki shine mafita ga kowa. Mu sani hatta juriyar ibada, bin umarnin Allah, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga iyaye, nisantar miyagun ayyuka, kyautatawa iyalai da dangi na kusa da na nesa, duk sai an daure an yi juriya da haƙuri mai tsabar yawa. Hakika ba wanda zai zamo mai haƙuri face an ba shi lada mai yawa game da haƙurinsa, kuma an ɗaukaka darajarsa, mutuncinsa ya ƙaru, ya hutar da zuciyarsa, zama da shi zai yi sauƙi da daɗi, ɗabi'unsa za su zamo abin sha'awa, kuma zai zamo abin misali na gari, abin koyi ga kowa musamman zuri'arsa. Haƙuri yana gyara zaman iyali, yana ƙarfafa zumunta, yana maganin fitina da tashin hankali, yana kawo sulhu da yafe laifi, yana gadar da halaye na gari, yana inganta zaman maƙwabta, yana haifar da alkhairi mai yawa duniya da lahira. Haƙuri na lada shi ne wanda aka yi shi don neman yardar Allah, da wanda aka yi shi ana cikin fushi ko damuwa, da haƙurin abin da kana iya ramawa ko ɗaukar fansa. Lallai Allah yana tare da masu haƙuri, kuma an yi musu tanadi na lada mai girma da aljanna a wajen Ubangijinsu. Wani sanyi ya ji yana kwaranya a zuciyarsa, kwata-kwata ya nemi hawaye da damuwar tasa ya rasa. Shi yasa yake ƙaunar mahaifiyarsa, ya rasa me yasa mahaifinsa ya yanke musu wannan bahagon hukuncin. Shi bai sake ta ba, kuma shi bai ce ga laifin da ta yi masa ba. Sai dai gaba ɗaya ya manta da rayuwarta. Mace ce Saliha mai ɗimbin ilimi ga nutsuwa da kirki, amma hakan bai sa ta zama abar tausayawa ba. Sai yanzu yake ganin laifinsa, anya bai yi wauta ba a rabota da gidan mahaifinsa kuwa, ƙila da a can take ko babu komai zai ke tunawa da ita ya bar ta a boys quarter kamar yadda ya yi umarnin ta koma, duk da ya san ita ma ba a san ranta ta dawo ba. Amma bai taɓa tunanin rabotan da ya yi daga gidan nan a matsayin laifi ba irin yau. Ɗaci da raɗin sanadin mutuwar Raudatu ne silar komai, kamar wanda aka mintsina ya miƙe ya ce, "Ummi, ki haɗa kayanki mu koma gidan Abba don Allah." Shafa kansa tai ta ce, "Shikenan Abdallah, ai dama kai ne ka matsa mu dawo nan ɗin. Ni ko kuɗin hayar ma da kake biya ai aiki ne, ko babu komai albashinka duka karatun Asma'u da magani na yake tafiya. A yanzu ko suturar kirki baka da ita, ina sane da dukkan wani motsin kafa. Na san zaman da kake yi a gidan nan babu daɗi, amma ko babu komai zaman mu a can zai fi maka kwanciyar hankali. Hajiya uwa ba damuwa ta bace, tunda sai ta gani za ta yi min, kuma kar ka manta da aure na fa Khalifa, mahaifinka ba saki na yayi ba." Jikinsa ne ya ƙara yin sanyi, lallai Allah ya so shi da rahama da ya sa ya tanka wa ummin nasa, ashe kawai kallonsa take yi a matsayin wanda ya yi mata shamaki da gidan mijinta. Nan da nan ya shiga haɗa kaya, ba ma wasu masu yawa ba ne, daga kayan sawar sai katifa ta kwana da kuma kayan ruwa. Asma'u na zuwa suka ɗauki hanya, ya yi sa'a babu kowa a gidan har uwar gayyar. Don haka suka sauka a sashin da yake mallakinta tun baya a matsayinta na matar gidan. 'Yan aikin gidan sun cika da farin cikin dawowarta, musamman waɗanda suka zauna da ita. Sabbin kuma suna ta murna ne don zama da mahaifiyar mutumin da ke kyautata musu. Ita kanta umman walwala da nishaɗinta sun ƙaru matuƙa sakamakon ganinta a gidan da ta share shekaru 5 cif ba ta zaune a cikinsa. Lallai ta gamsu Nasir ne cikon farin cikinta. Da taimakon Larai suka gyara sashen nata tsaf. Abdullah mamaki da takaici ne suka kashe shi ganin dawowar Larai. Lokacin da Momi ta dawo ba ƙaramin tsorata ta yi ba da ganin umman ta dinga ruwan ashar, haka jiki na rawa ta ɗauki waya ta kira mai gidan nata ta shaida masa. Sai dai buɗar bakinsa sai cewa yayi, "Yoni na ruwa na, ai ba zama na take ba, ke kaɗai ce matata. Amma Alhaji ba za ka kore ta ba?" Ya ce, "Mm, ba zan iya ba." Ya faɗa kai tsaye tare da kifa kan wayar. Sauke ta wayar ta yi tana huci. Sai lokacin ne ta soma tunanin wautar aikin da ta yi na kawai ya manta da ita ne. Amma ta kasa cire ƙaunarta a ransa. Dafe kanta ta yi da sauri tana mai gode wa Allah da bata matsa ya kori umman ba, shaf ta manta da sharɗin matsafin nata.
Kwanaki 2 tsakani ana wasan ɓuya tsakanin Abdullah da abbansa, kwata-kwata ya ƙi bari su haɗu. Ga ayyuka sai shigo musu suke yi na samuwa, amma rashin sa yasa komai ya dakushe. Ba shi da damuwa da ummansa dan ba ta biye wa momi, haka ma abban bai ko tanka ba bisa dawowarta, dan shi kallonta ma yake a wata sabuwar halitta a rayuwarsa. Su Sadiya ne dai suka so bashi matsala, sai dai kuma rashin kunyar Asma'un da ta yi masa da rana dan ba ta bari a taɓa Ummi, har kirarin dukan Safina take yi, ba ma Tima da ke sa'arta ba. Wannan ya sa ya sakankance ya san Ummi ba za ta yi rayuwa irin ta baya ba a zamanta na gidan. Don haka ya saki jiki yake nishaɗi a hankali, ya kwaso kayansa kaf ya dawo da su sashen ummin nasa. Hatta da kwana a nan yake yi cikin ɗaya daga ɗakunanta. A ɓangaren Momi da Najib kuwa, rashin zuwan Abdallah ya yi musu daɗi ƙwarai da gaske. Cikin kwanaki 3 suka yi kutu-kutu, Najib ya ɗare kujerar Abdallah ya ci gaba da gudanar da ayyuka akan tsarinsa. Hankalin ma'aikatan wajen ya tashi matuƙa. Najib mugu ne, baya ɗaga musu ƙafa. Ko da bai da matsayi babba, bare kuma a matsayinsa na MD, duk inda suke ƙoƙarin neman layukan Abdallah ba sa samu, don gaba ɗaya kashe su yayi ba sa tafiya. Mahaifinsa kuwa bai sake bi ta kansa ba. Misalin ƙarfe 10 na dare, sai da ya daidaici Abba ya daɗe da dawowa sannan ya shiga gidan. Sashen umminsa ya nufa, komai ƙal da shi. Ummi mace ce mai tsafta da son gayu sosai. Asma'u ce ke kusa da ita tana shafa mata man karkar a tsakanin kitson da aka yi mata. Kitson ya jeri reras, sauke idanunsa ya yi a kansu, yanda ya gansu cike da farin ciki ya sa shi ji Yanda ya gansu cike da farin ciki sai ya ji ina ma suna da cikon farin ciki, wato rayuwa tare da mahaifi. Zama yayi yana mai tankwashe kafafunsa suka gaisa. Lare ce ta shigo kanta a ƙasa ta gaida shi tare da ajiye musu kular abincin da ta shaƙo musu, duk da cewa Momi ta yi mata barazanar hakan, amma takan faki idanuwanta ta ɗibar musu. Da ido ya bi ta, yarinyar na bashi tausayi matuƙa. Kallon ta ya ce, "Larai, idan kin gama aikin ki dinga zama da Asma'u tana koya miki karatu, kin ji?" Ta ce, "To yaya, na gode." Ya ji daɗi da sunan da ta bashi, ya ɗauke idanuwansa a kanta yana mai sauke su akan Asma'u. Ita ma amsa masa ta yi kamar yadda Laran ta amsa, dan tana yabawa da alkhairan yarinyar gare su. Tima ce ta shigo kamar an je hota babu ko sallama. "Ke Larai, ki zo ki gyara min makwanci." Babu wanda ya kalle ta sai ma harara da Abdullah ya watsa mata, wanda ta sa ta fita sumi-sumi tana gantsare-gantsare. Sai kuma Laran da ta bi ta jiki na rawa kamar mazari. Sake tankwashe kafa yayi ya numfasa ya sassauta murya ya ce, "Ummi, kin ga Abba kuwa tun dawowarki? Ban gan shi ba, ko kai ka gan shi ne?" Ta faɗa fuska a ɗaure. Sun koyar da kai yayi yana jin ƙwalla na taruwa a idanuwansa. To ya gan shi yayi masa me? Me yasa umminsa a koda yaushe ta fi karkata ga abbansa ne? Cijewa yayi ya farta, "A'a. Yayi maka daidai kenan ko Abdullah, mahaifinka ne fa, duk yanda yake a wajenka dole ka kyautata masa, ko da ranka yana so ko da ranka baya so, biyayyarsa dole ce a wajenka fa. Yadda aka wajabta bin uwa haka wajibi ne ka bi mahaifinka, ka daina duban abin da yake yi a matsayin madogararka, wanda zaka iya fansar da komai, dan mahaifinka Abdullah ya gama maka komai tunda yayi silar zuwanka ta kyakkyawar hanya ya kuma baka tarbiyyar da ta dace. Amma Ummi ai bai damu da 'ya'ya ba, ni fa cewa aka yi tun ina jaririya bai sake ɗauka ta ba har yau, ta yaya zuciyarmu za ta karɓe shi a matsayin uba? Ban tashi da kowa ba, ban san matsayi da daɗin uba ba. Yayana shine komai na a wannan rayuwar, ta yaya za mu manta da wannan?" Wani duka Ummi ta kai wa Asma'u, ta koyi nasarar bige bakinta har da jini. Huci take yi kamar bijimar saniya, fada take ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Gaba ɗaya kasa motsi suka yi. Ƙarshe ma miƙewa ta yi ta buga musu ƙofar, rarrafawa Asma'un ta yi ta kwanto a jikinsa, kuka take yi kamar ranta zai fita. Take komai ya sauya wa Abdallah, rayuwarsu ta baya ta soma dawo musu. Ya dinga tuna yadda Rauda ke kuka a irin wannan lokacin, wani irin runguma ya yi wa Asma'un, ji yake kamar ita ɗin ma ƙwace masa ita za a yi ta tafi kamar Rauda. Wai sai yaushe ne Ummi za ta sauya ne? Ya tambayi kansa da maɗaukakin mamaki. Amsar ta gaza samuwa gare shi kenan, da ƙyar lallashi Asma'u ta tafi ta kwanta sai ajiyar zuciya take yi. Shi kuma zama yayi a wurin nan ya raba dare yana tunanin rayuwarsu. A haka bacci mai nauyi awon gaba da shi. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,